بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق الإنسان وعلمه البيان وميزه بالعقل وشرفه بالإيمان. والصلاة والسلام على من قال الله في حقه: ثم جعلناك على شريعة من الأمر فاتبعها ولا تتبع أهواء الذين لا يعلمون. ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara mika godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala, wanda cikin ikonsa da ƙaddarawansa ya ƙaddari nuna mana wannan rana ta Lahadi kuma ya kawo mu wannan dare. Yau muna 24 ga watan Zulqa'da, hijiriya ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina tana da shekara 1442, wanda ya daidai da 4 ga watan 7, miladiya na da shekara 2021. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya haɗa mu cikin wannan masallaci mai albarka a wannan anguwa na Wuro Hamsobe domin gabatar da walima na taya ɗan uwa na murnan samun ƙaruwa na aure. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya albarka cikin wannan aure da wannan bawan Allah ya yi. Auratayya na al'umma musulmai daga na wannan gari da wannan jiha da wannan ƙasa da ma dukkan duniyar musulmi, muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya albarka cikin auratayyansu. Waɗanda suke da auren, muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya albarka cikin wato zamantakewa da ake yi. Tsadar rayuwa da ake ciki da wahalhalu iri-iri, muna roƙon Allah ya sauƙaƙa mana. Kuma Allah, muna roƙonka ka ɗaura mu akan daidai, ka tabbatar da mu kuma akan daidai. Kamar yadda aka sani, abin da ya haɗa mu munasaba ce ta walima. Kuma kamar yadda na saba cewa, shi walima dama ba wa'azi ba ne, innama za a zo a ci abinci ne, a sha abin ɗan sha na halal, wanda idan an yi wannan shi ne walima ɗin. Kuma yana ɗaya daga cikin umarni na Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da ya ga ɗaya daga cikin sahabbansa ya yi aure, shine Abdurrahman ɗan Auf, ya gan shi cikin kwalliya, sai ce, "To, ya na ganka yau ka ɗan sanji?" Kun san ango idan ya aure yana ɗan abun nan, ko baya ado ranar aurensa za ku ga ya yi ado, ya ɗinka sabbin kaya da sauransu, tunda rana ne na farin ciki da murna. To Annabi sai ya ga ɗan Abdurrahman ɗan Auf yana cikin wannan walwala ɗin, ya ce, "To, ya na ganka haka yau?" Ya ce, "Na yi aure ne ya Rasulallah." Annabi ya ce, "To, aulim walau bishati." Ya ce, "Ka yi walima mana ko da ‘yar akuya." To wannan kenan, Annabi ya ba da abun haka wata ko kenan. To ba mu san ko me ango ya shirya wa al'umma ba. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake mu. To saboda haka walima shine cin abinci. To amma maimakon a zo a zauna din a ci abincin a watse, ba a yi amru bil ma'ruf, ba a yi nahyi anil munkar ba, kun ga bai yi ba ko? Saboda haka dan wannan lokaci din ana amfani da wannan dama, saboda shi musulmi baya son yayi asarar lokacinsa ko da kaɗan ne, dai musulmi ne na gaske, duk wani lokacinsa ibada ne. Saboda haka dan wannan zama din sai a ɗan faɗi kalmomi ɗaya biyu na abun da zai ƙara ƙarfafa wannan lamari na aure. Saboda shi aure, kamar yadda muka sani, abubuwa ne masu ɗumbin yawa a ƙarƙashin aure, kamar yadda dai maluma suke karantarwa. To aure ɗin nan ya ƙunshi abubuwa duk ta inda aka taɓa, kuma ana buƙatar a yi magana a kai. To amma daga cikin abin da zan yi bayani a kai kamar guda ɗaya ko zuwa biyu. Abu na farko, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kwaɗaitar da matasa da su yi aure. Saboda me? Dukkan laifi da yake da tasiri cikin al'umma matasa ke yi.
Yanzu idan ka ga mutum ya riƙe hannun budurwa suna tafiya, kana tsammanin mai shekara 60 zai yi ne? In ka ga yayi kuma, to Allah ya kiyaye. Amma ɗan 20 fa, ɗan 10 fa, ba ruwansa. Yanzu ya riƙe hannun budurwa yana wucewa a anguwa, ya ce ba ruwansa da kowa. In an yi magana ce a gidanka yake ci ne. Ka san ɗan Najeriya, wai in ba a gidanka yake ci ba, ba a gaya mai gaskiya. To suwa suke wannan? Idan ka ji aka yi wa 'yan mata ciki a anguwa, ka bincika ka gani. Ba za ka samu mai shekara 60, 70 ba, ɗan 20 ɗin ne, less than 20 ko sama da haka, su ɗin ne. To galibi idan ka ga an yi lalata, zinace-zinace da duk yanzu ko gidan zina da ake yi, Allah sa babu a garin nan, to matasan ne ke zuwa. In ba mutum ya lalace ba, mai shekaru ba za ka gan shi a gurin ba, amma matasa su za ka samu a guri. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi kwaɗaitar da matasan su yi aure, saboda hikimomi da yawa a ciki. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisi wanda Imamul Bukhari da Muslim duk sun ruwaito. Annabi ya ce, "Ya ma'asharal shabab, man istada'a minkumul ba'ata falyatazawwaj." Annabi ya ce, ya ku ma'asharal shabab, dukkan samarin duniya, duk matasa na duniya, Annabi ya kira su ƙarƙashin wannan hadisi. Ya kira su ya ce, to man istada'a minkumul ba'ata, duk wanda yake da alba'a, malamai sun yi maganganu wajen biyar a ƙarƙashin ba'a. To amma ɗaya daga ciki, duk wanda zai iya ɗaukar nauyin mace, za ka iya ciyar da ita, za ka iya shayar da ita, za ka iya kare mata mutuncinta, za ka iya ba ta gurin zama gwargwadon ƙarfinka, kana da ƙarfin da za ka kare mata sha'awa. To in har kana da wannan, Annabi ya ce falyatazawwaj, ya yi aure. Shi mai wannan da ya haɗa wa'annan siffofi ya yi aure. Dan me? Fa innahu aghaddu lil basar wa ahsanu lil farj. Domin yin aure din shine aghaddu lil basar, shi zai fi rintsa ido, kuma wa ahsanu lil farj. Yin auren shi zai sa ka samu kyautatuwan farjinka. Farji namiji ma ana cewa al'auransa farji, mace ma ana cewa nata farji. To saboda haka yin aure yana kare ka daga abubuwa guda nawa? Guda biyu. Ghaddul basar wa ahsanu lil farj. Akwai rintsa ido kuma akwai kare farjinka. Kaga idonka ba zai zama mai kalle-kalle ba. Kana da matarka a gida, me zai haɗa ka da ganin wani na titi ɗin? Duk da cewa yanzu koya kai ma dole sai ka gansu ɗin ko? To amma ai kana da taka a gida, kuma watan ba za ta burge ka ba, musamman idan kana da ƙoƙari na kawo mata kayan kwalliya da sauransu. Kun san wasu mazaje ba sa haka ko? Mu ma maza muna da matsala. Yanzu wani rabuwansa da kayan kwalliya wa matarsa tun a kayan aure. Allah, wani tun a kayan aure ya rabu da sayan jambaki, babu eye shadow, babu kaza, babu duk wani nau'in kayan ado baya saya. To ya matan za ta yi ado har ta kare ma idonka? Kuma in wata ta saya ta yi adon kana son gani. To dama hikima a nan, idan ka yi aure, wannan matar za ta kare ma idonka, ba za ka zama kana kalle-kalle ba. Sannan kuma za ta kiyaye ma farjinka, don kana da matarka a gida, ba ruwanka da wacce take ta banza a waje. Kaga kenan aure yana da fa'ida, ya rintsa ma ido kuma ya kare ma farji. Kuma fa umurni ne na rintsa idon nan, dan Allah sai da ya kira masu imani, ya ba su umurni da cewa ku rintsa idandunan, kar ku yi ta yawan kalle-kalle, kalli wannan, kalli wannan, kalli wannan. To kar ku dinga yin haka. To saboda haka aure yana da wannan abubuwa guda biyu. Kenan duk wanda yake so ya kare kansa daga yawan kallon mata a waje da zina, to yayi aure. Wannan haka Annabi ya ce, aghaddu lil basar wa ahsanu lil farj. To kafin nan mu wuce wannan hadisi, da yawa ba ruwansu da wannan. Yanzu wani ba ruwansa da yin aure, saboda me? Shi baya son damuwa, baya son liability. Yau kaza, gobe kaza, in an yi magana ce baƙar leda malam. Kai shi dai wai baya son damuwa, shi a rayuwarsa baya son damuwa. In ka ce yi aure, ya ce a haba. Kuma ba gashi yana da abun da zai iya yin auren, Yana da abun da zai iya riƙe matar, amma zai je kashe wata a banza ba lada. To ka ji, buɗe kunnuwanka sosai. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, man taraka nikaha makhafatal iyal, duk wanda ya ƙi yin aure, ya ji tsoron aure saboda tsoron ciyar da iyalai, shi ba son ɗaukar nauyi, ba son damuwa. Wai ai yanzu ne ka shiga damuwa in ka ƙi yin aure, domin rashin aure yana kawo illoli da yawa wanda watakila akwai lokaci za mu faɗi kaɗan daga ciki. Annabi ya ce, man taraka nikaha makhafatal iyal, duk wanda ya ƙi yin aure saboda tsoron ɗaukar nauyin ɗawainiya na iyali, to za a yi masa abu kamar haka. Na farko, annabi ya ce za a wakala masa mala'iku guda biyu, wukila ilaihi malakai, za a wakala masa wasu mala'iku guda biyu, kuma yaktubani baina ainihi, mala'ikun za su rubuta a tsakanin idandunansa guda biyu, suna cewa, ya mubi a sunnatallah, abshir bi qillatir rizqi, ya mai wulaƙanta sunnar Allah, abinda Allah ya ce kai kace kai ba za ka yi ba saboda kar ka ɗauki nauyi, ana ma albishir da ƙarancin arziki. Wani zai ce, haba, ga wani bai aure ba gidanmu, kaga gidansa kuwa, to ai talaka ne, talaka ne shi. Yanzu in an zo hira yanzu sai kaga wanda bai da kuɗi ta ce inda yana da mace sai a ce a magidanci ne, amma wancan da ga gidan ga motoci ga waye sai a ce magidanci ne, a ce a ba ashe ba gida ba kangon gidan bane gida, matar ce gida. Ko ba ka ake faɗa ba, magidanci. Ko baka da komai kana da mace sai a ce magidanci. To kaga sannan kuma kana samun abun da wancan baya samu. In ma aka zo ta ɓangaren lada, kai za ka samu ladan da wancan da bayi da mata baya samun waɗannan lada. Don matanka ta yi dariya za a baka lada, za a bata lada. Duk abun da aka yi a wurin, in kuka yi jima'i, lada. Wani sahabi ya ce da annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo yana bayanin wannan hadisi, kai annabi ya ce, wa fi bubi ahadukum sadaqa. Wani sahabi ya ce, ya rasulullah, ayati ahaduna shahawatahu thumma yakunu lahu sadaqa? Yanzu ɗayan mu zai zo wa sha'awarsa ya biya bukatarsa, sannan kuma a bashi ladan sadaka? Nabi ya ce, ƙwarai kuwa, ai da ya sanya sha'awan a wajen haramun da za a rubuta masa alhaki, yanzu kuma lada za a baka. Jima'i da kai ba kai ka more ka ji daɗi, sai a sake baka lada. To in ko ka ƙi yin aure fa, sai dai ka je gun wata kuma a rubuta ma alhaki. Kuma ka san laifin zina yana da yawa, Allah ya kiyaye, Allah sa ba mazinaci cikin mu, kai in akwai mai Allah sa ya tuba. To saboda haka abinda za a yi wa wanda ya ƙi yin aure, za a ce to albishir da ƙarancin arziki. Shi yasa sai ka ga mutumin da bayi da aure, yanzu matasa ɗin nan zaka ga galibi a gidan iyayensu suke ci. Ka ga ba mutum ba babba da in dai bai yi aure ba, shi ma da shi a rabon kwano a gidansu. To kaga kenan ina bai wadata ba kenan. To saboda haka yin aure ya zama mai tilas, in ji wasu malamai, ga wasu auren nan tilas ne ga wasu. Duk da aya ta zo ta cewa tana kwaɗaitarwa ne akan a yi auren, amma akwai wanda auren yake zama tilas a kansa. Yanzu wanda in ba auren ya yi ba zai zama mai yawan kalle-kalle, zai zama mazinaci, ba abin da ba zai zama ba. To kaga yin aure ya zama tilas akan wannan. An kuma wanda ba zai iya ba ko mara lafiya da sauransu, shi ko auren bai zama tilas a kansa ba. Auren ma yana iya zama haramun a gare shi inda ba zai iya ɗaukar nauyin mace ba. Amma ana son mutum ya yi aure. Kuma wannan aure da kuke gani, annabawan Allah galibinsu sun yi aure. Annabawan Allah, Allah ya ce, wa laqad arsalna rusulan min qablika waja'alna lahum azwajan wa zurriya. Allah yana gaya wa annabi sallallahu alaihi wasallam, wato umurni ne Allah yake bashi. Allah ya ce masa, wa laqad arsalna rusulan min qablika, haƙiƙa mun aika manzanni a gabaninka ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuma waja'alna lahum azwajan, sai muka sanya musu mata, kenan suna aure. Galibin annabawan Allah sun yi aure, kuma wa zuriya, suna da 'ya'ya. Yanzu Annabi Dawud shi kadai yana da Mata sun kai 1000 shi kaɗai, kuma matansa ne. Ɗansa Annabi Suleiman yana da mata 100 shi kaɗai. E, kun san kowaɗanne al'umma da nasu shari'a. Likullin ja'alna shir'atan wa minhaja, haka Allah ya ce. Yanzu su a wancan lokaci suna iya yin haka, kuma babu laifi. Amma mu yanzu kar ka wuce huɗu, mu kar ka wuce huɗu. Wannan shine aka ƙayyade mana. Wa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan, abo ya yabun nan abun, fankihu ma ɗaba lakum minan nisa'i masna wa thulatha wa ruba. Allah ya ce, wa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan aw ma malakat aymanukum. To kun ga mu an ce mu tsaya akan huɗu. In kana da ƙarfin yin abun nan, duk da na ji wani malami ya ce, to ai ba gashi ma aya ma ta ce ai mata tara ba, amma ai mutane ba su fahimta ba ne. Wannan ayan ta ce a auri mata tara ne. Inji fassaran wani ba, kuma ba daidai ba ne, dan ya saba fassaran Annabi, ya saba fassaran kowa ma, sai dai irin tasu. Dan an ce ai masna, kaga ka auri biyu, ya ce wa sulasa ka auri uku, ya zama nawa? Biyar. Wa ruba ka auri huɗu, ya zama nawa? Tara. Wai haka ya fassara ayan. To bai ma fahimci me Qur'ani yake cewa ba. Amma mu dai an ce mu auri mata huɗu, amma sai in kana da iko. Kada ce a auri huɗu, wani baka wadatar da ɗayan ba, kuma ka je ka sake tattarowa ka ce Allah zai ciyar. A'a, ko menene yana da ƙa'ida, domin akwai wanda shi ƙarfinsa na mace ɗaya ne, to tsaya akan ɗaya, ka kula da ita, kar ka mata kisan mummuke, kai ko haifuwan guzuma, ko ɗa kwance uwa kwance, kakkai haka. A'a, in dai ƙarfinka na mace ɗaya ne, auri ɗaya, kai ne adili a gun Allah. Amma da za ka tara huɗu, wannan ba sutura, wannan ka kasa yi mata jinya, wannan kaza, to kaga matsala za a samu. Saboda haka ainihin wato annabawan Allah sun yi aure. Kenan ana umurtan Annabi da shi ma yayi, kuma yayi. Nabi sallallahu alaihi wasallam yayi aure, ya auri mata 11, wata ruwaya wasu malamai suka ce ya auri 13. Amma mun san dai Annabi ya auri mata tara, ko ma mu ce ya rasu ya bar tara a cikinsu ko? To wannan yana nuna mana cewa duk wanda yake son yayi koyi da sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam, to akwai yin aure ciki. Shi yasa wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ga wani matashi malam ya cika ko ta ina. To kaga sai Annabi ya tambaye shi, sai Annabi ya ce, "Alaka zaujatu? Kana da mace?" Sai ya ce, "A, bani da mace ya Rasulallah." Sai Annabi ya ce masa, "Wala jariyatu?" Ya ce, "Wala jariyatu ya Rasulallah." Ba kuyanga? Ya ce, "Kuyangan ma babu." Kuma Annabi ya ce masa, "Wa anta zu musirin? Kai mawadaci ne?" Ya ce, "Wa ana zu musirin ya Rasulallah." Ya ce, "Ina da wadata." Annabi ya ce, "To kai ɗin nan, law kunta minan nasara lakunta min ruhbani. Da kai ɗin nan nasara ne, da ka zama fada." Kun san fada ko? Baya aure. Sista ma ba ta aure, haka za a yi ta tafiya. To amma yanzu fa su ɗin ma an samu matsala. To wannan zargi Annabi ya zarge shi ko yaya? Annabi ya zarge shi. Da haka duk wanda ya ji yana da wadata, yana da abun da zai, yana da alba'a, za ka iya riƙe mace ka ɗauki nauyinta, to ka yi aure. Wannan shine mafita kawai, ka yi aure. Saboda auren nan yana da fa'ida. Yanzu mun faɗi guda biyu. Mace za ta rintsa ma ido, za ta kare ma farci. To sannan fa'idan aure wanda yake na gaba, Allah Maɗaukakin Sarki zai taimaki duk mutumin da ya yi aure saboda ya kare kansa. Allah zai taimake shi. Kar ku ga wani ya yi aure yana shan wahala, ku ɗauka wai ko a'a, ko ya ɓaro wa kansa wata matsala ne. A'a, Allah zai taimaki mutum. Dama ya tabbata cikin hadisi, hadisin Aba Huraira, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Salasatun haqqun ala Allahi azza wa jalla aunuhum." Mutane uku ko nau'o'in mutane uku haƙƙi ne akan Allah ya taimake su, kuma shi ya ɗauki wannan alkawari. Allah ce sai ya taimaki waɗannan mutane. Mutum na farko, mukatab allazi yuridu ada'an.
Wato mukatab, waye mukatab? Shine mutumin da yana ƙarƙashin bauta, sannan sai mai gidansa ya rubuta masa ya ce, to je ka kawo 100,000, in ka kawo 100,000 na ‘yanta ka. Yanzu in ya tafi neman wannan 100,000, to Allah zai taimake shi, kuma haƙƙi ne, Allah ya ce zan taimake shi. Wannan shine mutum na farko. Sannan mutum na biyu, wannakihu allazi yuridul afaf, mutumin da yayi aure, baba yayi aure saboda a ni na ga sa'anni na sun yi kawai sai in yi. A kun san haka ake aure yanzu ai. Wane, ka duba fa wane ba, dubi sa'anninsa kaza sun yi aure shi bai yi ba. Ba don haka ake aure ba. Ana yin aure ne na farko mu ɗauki aure ibada, domin ibada ibada ta yin aure. Ba a yin aure ko don burgewa ko don tun da wane ya yi ma barin yi. A'a, ka yi aure ne saboda ibada ne. Allah ya ba da umarni ko manzon Allah ya ba da umarni cikin hadisai. To ana yin aure ne saboda kamewa, mutum zai samu kamewa. To kaga duk mutumin da ya yi aure saboda ya samu kamewa, to Allah zai taimake shi. Kuma tabbas ma'aurata ɗin za ku gani yanzu duk wani wanda ya zo yana rigima a yanzu sai kaga su ma ai iyaye yake da shi, su suka sha wahala suka gina gida, aka ba abin da ba a yi ba. Yanzu wani da aka irga masa paracetamol da ya shanye kawai a gidansu ba iyaka. To amma shi yanzu ya girma sai ce shi ba zai yi ba. So da babanka ma bai yi ba, da ina ka fito? To kaga idan mutum bai yi ba, to kaga wannan ya bai yi abin da ake so ba. Amma duk mutumin da ya yi aure saboda ya samu kariya, to Allah zai taimake shi. Sannan mutum na uku, wal mujahidu fi sabilillah, mutumin da ya fita jihadi domin ɗaukaka addinin Allah, to shi ma Allah zai taimake shi. To mahallin shahid a nan, wannakihu allazi yuridu al-afaf, mutumin da ya aure wanda yana nufin ya kare kansa ya kiyaye kansa, to wannan Allah zai taimake shi. To kun ga duk wanda Allah ya taimake shi ai babu asara. To sai mu je karashin wancan hadisi. Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan kai aure za ka samu rintsawan ido kuma za ka samu kariya daga farji. To faman lam yastadi, idan ko babu ba za ka iya ba fa, in mutum ba zai iya yin auren ba, Annabi ya ce to fa alaihi bisawm, da zuka ya riƙa yin azumi kullum, ka yi yau gobe ka sha, ka yi yau gobe ka sha, haka za ka yi har garkuwan jikinka ya kare. Sannan kuma malaman fuqaha suka ce idan mutum in ba azumin zai yi ba misali, to ya bar cin daɗi. Amma yanzu baka da mace, kai ne cin nama, kai ne shan madara, kai ne cin kwai, kai duk abin da zai kara ruwan mani a jikinka kana ci, dole ka zan mazinaci. In ba a zan mazinaci ba kuma kullum za a samu matsala ma tattare da kai. To idan ba za ka yi aure ba, to ka zama karkaci daɗi, kullum ka yi ta cin lami, duk abin da ba zai sa mani ya ƙaru a jikinka ba to ba shi kawai. Abin da za ka dinga ci ka wanda ba zai sa mani ya ƙaru a jikinka ba, shi za ka yi ta ci. To kaga wannan shi kuma ai wahala ne ko? To gwamma ma mutum ya yi aure. Saboda haka matasa dole mu yi aure saboda wa'annan ka'idodin. Sannan kuma yana daga cikin fa'ida na yin aure, za a samu yaɗuwan al'umma. Za a samu yaɗuwan al'umma. Al'umma masu cewa la ilaha illallah za su yawaita a bayan ƙasa. In ko ba a aure ba, ba za a same su ba. Yanzu mutum ɗaya ya kaji yana da yara 10, 20, mutum ɗaya. Wancan ma haka, wancan ma haka, kuma duk al'umma musulmai. Kaga ai an yi nasara. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Tazawwajul waduda waluda fa inni mukathirun bikumul umama yawmal qiyama." Annabi ya ce, "Tazawwajul waduda, ku auri mata wanda kuke so. Kana son ta, tana son ka, a haɗa ku aure." Ai la yura lil mutahabbaini ko illa zawaj. Annabi ya ce babu abin da yafi dacewa ga masoya sai dai su yi aure. Saboda haka idan saurayi da budurwa suna son juna kuma sun cancanci su yi aure, to su yi aure, shi yafi dacewa kawai. To saboda haka wato Annabi ya ce tazawwajul waduda, kenan in za a yi aure ana gina aure ne akan soyayya. Akan soyayya ake gina aure. Sannan kuma idan zai yiwu matan su zama alwaluda, mata waɗanda suke masu haifuwa. Dan me Annabi ya ce fa inni ni Mukathirun bikumul umama yawmal qiyama, zan yi alfahari da yawan ku ko al'umma ranar tashi alkiyama, domin ba al'umman da za ta zo da jama'a kamar al'umman Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda ya tabbata cikin hadisi, Nabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisin, ina ji hadisin Anas ne, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yana bayanin akwai mutane wato guda 70,000 waɗanda za su shiga aljanna babu hisabi kuma babu wani azaba. To daga ciki irin waɗannan mutane, wato aka ɗago wa Nabi sallallahu alaihi wasallam wani wasu al'umma masu yawa. To sai aka ce, Annabi ya ce yana tsammani ko al'ummansa ne. Sai aka ce a'a, haza Musa wa qaumu, wannan Musa ne da jama'ansa. To sannan kuma Annabi ya ce fa iza rufiya wato sawadun azim, sai aka sake ɗago min wasu jama'a ne har suka yi duhu mai yawa. Sai aka ce to haza ummatika, wannan su ne al'ummanka. To daga cikin al'umman Annabi sallallahu alaihi wasallam, mahallu shahid a nan shine aka ɗago al'umma masu yawa. Kenan ba wanda suka kai mu yawa, duk al'ummumu ne waɗanda suke masu yawa. Yanzu akwai waɗansu wanda ba sun zo sun yi da'awa, wani mutane ‘yan kaɗan ne, kuma wasu ɗin ma ba su yi imani ba, amma mu cikinmu ake samu waɗanda da aka yi da'awan kuma an karɓi da yawa. Yanzu ko musulman anguwan nan kaɗai, na anguwan nan kaɗai, ai suna da yawa. To ballantana ma a ce na wannan gari gaba ɗaya. Saboda haka mu ne masu yawa, kuma Annabi zai yi alfahari da yawanmu ranar tashin alkiyama. Saboda haka a yi ta yin aure, kar mu ji kururuwa na shaiɗan wanda suke cewa a'a, kar mutane kar ku yi aure, ko kuma sai kaga mutum yana da hali yanda zai iya riƙe matan, sai ya ce to a'a, kawai kar ka wuce ɗaya, kuma yana da hali ba, ba wai bayi da hali ba, kar ka wuce ɗaya. To ba a son haka. Annabi ya ce ku yi aure da yawa kuma ku hayayyafa da yawa. Annabi ya ce zai yi alfahari da yawan mu. Sai a ce to kar ka yi yawan haifuwa, don yawan haifuwa yana kawo talauci. Ai Allah ya ce nahnu narzuqukum wa iyyahum, ko nahnu narzuquhum wa iyyakum. Kenan ai Allah madaukakin sarki shine mai azurta ku iyayen da 'ya'yan. Yanzu sai ka haifi da arzikinsa ba a hannunka yake ba, tun yana ciki an riga an gama arzikin da zai samu. Wani yaro malam idan aka haife shi kafin ranar suna sai ka rasa ina zaka aje kaya, kuma haka zai tashi da arzikinsa yake tashi, zai tashi. To kaga wannan maganan cewa a kar ka wuce yaro ɗaya ko guda biyu kuma kana da hali, to wannan ba daidai ba ne, wannan kururuwa ne na shedan. Saboda haka a kiyaye wannan. To daga cikin fa'idan aure akwai samun yawaitan mutane. Ƙasa za ta cika da cewa masu la ilaha illallah kuma da gaske. Saboda haka aure yana daga cikin fa'idan aure. Sannan kuma daga cikin fa'idan aure za ka samu abokiyar hira mai daɗi wanda ba sai ka ɓoye a lungu ba, ko ba haka ba? Ba matanka ba, na gaya ma malam, ba wani karya da za ka yi. In dai matarka ce ba ruwanka da karya, gaskiya gaskiya ne kawai. Za ta taya ka hira, kana jin daɗi, tana jin daɗi. Amma in dai wace ba taka ba, wayo Allah, sai Allah ya kiyaye kawai, Allah ya yafe. To saboda haka ana samun wannan ko ba a samu? In ka ji an sharara karya, wani haka kawai ya ɗauko motan abokinsa shi ke ya zo ya ta barazana malam, a ce shi mai kuɗi ba da komai. To amma in matarka ta gida, kar ka zo da komai ma, zo da ƙafa, ba damuwa. Kaga ka huta karya. To yana daga cikin fa'idan yin aure, wato matarka za ta taya ka hira da sauransu, kuma hira mai kyau. To sannan kuma har yanzu yana daga cikin fa'ida wato na yin aure, wato za ka samu kwalliya advisor. Kun san kwalliya advisor ko? Baka da mata ba, baka san kwalliya advisor ba. Sai ka aje hula, na gaya ma, kamar dan agajin Nijar. Ko ba haka ba? Amma idan kana da mata, idan ka yi abin nan, ba sai ka zo standing mirror ba. Da ka aje hula a karkace, ta ce a gyara nan, sai ta ɗan gyaggyara ma nan. Kaga kenan ka samu kwalliya advisor. To wanda bai da mace fa, ba zai samu wannan ba. Sannan kuma har yanzu daga cikin fa'idar mace, za ka ci abin da kake so. Malam, idan baka da mace ba za ka ci abin da kake so ba. Wani zai ce a ga muna ci mana. To wata rana bari a yi ruwa dab magariba, sai a sako ruwan sama. Sai ka fita hotel sai a ce ka Ka je sayan miyan kuɓewa, ce ya kare. To kukan ma yanzu dai shi ɗin ma in ba a yi sa da wuri ba, a ce to sa kukan kawai, lallaba da shi. Kaga ka ci abin da baka so ko? Dama ba shi ka je saya ba, yakuwa ka je saya. Amma idan kana da mace ba, kai za ka yi cefene irin wanda kake so, kuma a yi ma irin dafa wanda kake so. In Maggi special kake so, in ta iya a yi. Kaga lafiya lafiya ko? To wannan yana daga cikin fa'idar mace, za ka ci abin da kake so. Amma in baka da mata, sai abin da ya sawwaka kawai. To jama'a, ko dan irin waɗannan abubuwa ba za a yi aure ba? Da haka matasa, a yi aure, kar mu dinga zama ba aure. Amarana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi zawaj. Annabi ya umurce mu da yin aure. Wa nahana ani tabattul. Annabi ya hana mu tabattul, zama ba aure, mu ce shi ba zai yi aure ba. Annabi ya hana wannan. Sannan kuma har yanzu daga cikin fa'idan aure ana samun nitsuwa. Malam, kana da mace wacce ta san abin da ya kamata, mace mai addini, ana samun nitsuwa da ita. Domin kowane miji yana samun nitsuwa ne da matarsa. Annabi Adam alaihi salam, kun san dai gidan aljanna ko, duk wani ni'ima, duk wata ni'ima da ake bayani akwai. Amma lokacin da Allah ya halicce shi, ya sa shi a aljanna ba mace, sai bai samu nitsuwa ba. Duk da daɗin aljanna fa, yanzu yanda ka san gobro, duk gidan da ya gina, komin gidan, kyan gidan, in ba mace, bai da nitsuwa. To haka kuma Annabi Adam alaihi salam, malamai suka ce lokacin da Allah ya sanya shi cikin gidan aljanna, ga aljanna, ga komai akwai, komai akwai. To amma tunda ba mace, sai bai samu nitsuwa ba. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya halitta masa matarsa Hawwa daga jikinsa kuma. Kun ga wannan, ai dan ya samu nitsuwa ne. To yana daga cikin fa'ida na yin aure, zaka samu nitsuwa, musamman idan matarka mai addini ce, ta san ya kamata, baka ɗauko 'yar talla ba. Kun san wasu mutane da yawa haka suke yi ko? Amma yanzu wasu samari fa sun gane yanzu, sai sun gama komai sai ya fara neman 'yar islamiyya. Ko ba haka ba? Yanzu 'yar islamiyya yake so, amma shi ɗin kuma ba ɗan islamiyya ba ne. Kaga kenan ba a samu kufu'a ba kenan a irin waɗannan auratayya. To babu laifi, dama ka ce za ka yi auren ka nemi mai addini. To in ka samu mai addini za ka samu nitsuwa, tunda Allah ya ce wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan. Allah ya ce litaskunu ilaiha, don ku samu nitsuwa ne zuwa gare ta. Kenan kowane miji yana samun nitsuwa a gun matarsa, musamman idan mace ta gari. Ko hankalinka ya tashi a waje, to idan matarka ta gari ce, za ta kwantar maka da hankali, ta faɗa ma kalmomi masu kyau wanda za ka samu nitsuwa. Amma idan ba mace mai addini ba ne, sai ranka ya ɓace a waje, idan ka da gida, in ta ga kana cikin fushi, ta ce, "To ni na ɗaura ma ne?" To kaga sai ka ji duniyan ya fita. Shi yasa mafi yawan mutane kowa yana da hawan jini yanzu galibi. Dama malamai suka ce ababe biyu suna sa mutane hawan jini a yanzu, mata da 'ya'ya. Galibi idan ka ga mutum mai yawan tagumi, to kila yana da matsala a gida, mai yawan tagumi. To da sauransu dai, akwai alamu da yawa. To saboda haka ana samun nitsuwa a gun mace wacce take ta gari. Ku dubi Annabi sallallahu alaihi wasallam, lokacin da ya je kogo, na lokacin da aka aiko masa saƙo, wato na annabta, lokacin da mala'ika Jibril ya same shi, kun ga ai ya tsorata, amma da ya fito a cikin wannan kogo cikin damuwa, sai ba inda ya gudu sai gun matarsa. Gun matarsa ya je, bai je gun danginsa ba, ga baffani, ga yan uwa, ga kowa, bai je gunsu ba, sai ya je gun matarsa. Don me? Litaskunu ilaiha, don zai samu nutsuwa a gunta. Kuma yana zuwa sai ta faɗa masa kalmomi masu daɗi, ta ce, "Ai Allah ba zai wulaƙanta ka ba, kai mai sadar da zumunci ne, kai mai kyautata wa mutane ne, kai mai amana ne, kai mai gaskiya ne." Kaga mata kenan waɗanda suke nagari, sun san lafazi da suke gaya wa matansu, mazajensu. To saboda haka kuma sai Annabi ya samu nutsuwa da wannan. Ashe kenan kowa idan ya samu mace ta gari, to zai samu nutsuwa da ita. To Allah ta'ala ka azurta mu da mata waɗanda suke nagari. Na ga masu nuna lokaci suna ta mun signal, suka ce lokaci yayi, kuma insha Allah ga babban malam a nan zai yi ta'aliki. Abinda na faɗa ya zama daidai, Allah ta'ala ya ba mu ladansa. Kurakurai muna roƙon Allah ya yafe mana dukkan kurakuranmu. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على هادي الأمين المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ‘Yan uwa masu girma, ina mana gaisuwa ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A bilakika gaskiya abin da malam ya yi mana na bayani baya buƙatar wani dogon ta'aliki, baya buƙatar ta'aliki ma. Dan malam ya yi bayani filla filla, gaba bayan gaba. Malam ya mana bayani dangane da muhimmancin aure. Aure yana da muhimmanci ƙwarai, kuma malam ya bayyana mana menene fawaid, fa'idoji na wannan aure ɗin. Daga cikin fa'idar aure, malam ya ambata mana babban abin da kowa yake gwagwarmayan samun shi shine nisuwa. Duk wani ɗan adam yana buƙatar nisuwa a rayuwar shi. Zaka ga shugaba yana buƙatar nisuwa, wanda ake shugabanta yana buƙatar nisuwa, malami na buƙatar nisuwa, almajirai na buƙatar nisuwa, samari suna buƙatar nisuwa, dattabai suna buƙatar nisuwa. To amma Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sanya nisuwar wannan al'umma, hanya na farko da ake samu akwai aure a ciki. Na biyu, malam ya bayyana mana cewa aure karantarwa ne daga cikin karantarwar annabawan Allah Tabaraka wa Ta'ala. Hanya na uku, malam ya nuna mana cewa aure yana daga cikin abin da ke ebe wa ɗan adam kewansa. Mana matuƙar kana nan lafiya kalau, to labudda za ka buƙaci aure, labudda za ka buƙaci biyan bukatunka. Biyan bukatan nan naka kuwa, Allah ya maka wato hanya da za ka biya bukatarka shine ta hanyar aure. Idan ka kauce wannan hanyar, to sai ka shiga haramtacciyar hanya, wadda ko wannan shine yake jawo tasgaro na rayuwa kuma yake jawo nadama a lahira. Allah Ta'ala ya sa mu dace. ‘Yan uwa, a ƙarshe, a yadda malam ya yi mana bayani dangane da mace nagari, menene alamar kuma miji nagari a gurin matan shi? Malamai, Allah ji kansu da rahama, suka ce alamar miji nagari a gujar matarsa shine a samu mutum yana da waɗannan ɗabi'u. Ɗabi'u da za ka riƙe kai miji, ya zamanto kullum matarka ba ta gajiya da kai. Malamai suka ce idan kana da ɗabi'u guda uku nan, to matarka kullum za ka ji tana jin daɗin zama da kai, ko da ka fi kowa talauci a duniya. Don su mata ba ruwansu da kuɗinka, ba ruwansu kuma da sarautanka. Inda kana kaki a lifun baƙun yana sokowa, wallahi ba ruwanta da iliminka, matuƙar baka da waɗannan ɗabi'u guda uku. Ɗabi'a na farko shine ya zama kana wato farin ciki da abin da ta yi maka na alkhairi. Ma'ana shine kalmar shukur, kana mai shukura a gare ta. Dukkan lokaci da ta ci kwalliya, ta yi wanka, ta sha kwalliya, to kar ka zo cikin gida ka ganta kawai ka wuce. A'a, idan ka ga ta yi kwalliya, to ka ce, "Kai, wallahi yau kai ni da na zo zan wuce, ai sai da na zaci ba ke bace." Hawa mai gida, wasa kake? Ka ce, "Wallahi da gaske ne." Wannan rantsuwar la kafara tare ne, babu kafara a kai. Ka ce, "Kai, wallahi a sai ni fa na karci abu fa." Ka kumbura mata kai, za ka ga ta cika ta batse. To gobe in Allah ya yarda, ko babu basilin a gidanku, injin oil ne za ta shafa injin oil ɗin nan don ta yi ma kwalliya. Wannan ka ba ta ƙarfin gwiwa. Ta yi abinci, kana ci, kana haɗa fuska, amma dai bakin ka ya furta kalmar yabo.
Ce, kai, wallahi miyan kukan nan kin ji sai da na zaci da nama a ciki ba, to ko dai kin ɗan barbaɗa burbuɗin. Ta ce, mai gida, ina zan samu nama? Ka ce, to zunzurutun hannunki ne ya yi daɗi haka, kai, wallahi kin iya abinci. To ko ɗanyen abinci ta yi maka gobe sai ta ƙara himma a kai. Amma kana ci ka ce, kai, ya na ji tasɓan nan yana karta wuyana. To wallahi gobe don tana jin bacci sai ta kona ma abinci. Tana bukatan yabo, tana bukatan kalmomin yabo. Ɗabi'a na biyu da za ka yi maintaining ɗin matanka da shi shine idan ta maka laifi ka zama mai yafiya. Ka zama mai yafiya. Menene yafiya? Shine za ta yi a karon farko lokaci da ka yi aure, sati 2 farko, sati 3, wallahi in matanka ta kona maka kaya tana maka guga, in ba sa'a ba, in dai tana da kuɗi, sabon kaya ne, za ta iya ɗinka kayan don kar ta ga ranka ya ɓaci. Ko kun lura da wannan? So lokaci da ta maka laifi sai ta zo jikinta na rawa, ta ce, mai gida, don Allah kai haƙuri fa, wallahi ban san ya zan faɗa maka ba. Ka ce, haba amaryata, na yafe miki wallahi tun ma kafin ki faɗa mini. Za ta ji ƙarfin gwiwa ta gane cewa kai ɗin nan fa sai ba laifinta kake buƙata ba. Mai gida, wallahi na fasa maka kofinka ba da so na ba, na zo ɗaukan a ba komai, Allah ya hore mana abin da za mu sai wanda ya fi shi. To wannan sai ta ji nan gaba idan ta maka laifi ta san cewa kai mai yafiya ne. To kuma za ta yi iya iyawanta kar ta ga cewa ta ringa maimaitawa. Kun lura? Amma idan ka ɓata mata rai, in misali ta fasa maka wani abu sai ka ce, ka ji wawuya babbul kuma mara hankali doluwa. Ka san Allah, wallahi ka buɗe wa kanka ranar da ka ɓata mata rai, ka san ba yau kofi ta fasa maka ba? To plasman ka wata rana idan ta zo wucewa za ta bankaɗe shi, ka ji ya fashe a ƙasa. To lokacin kuma BP zai fara. Hypertension ko? To saboda haka malamai suka ce, amma idan ta yi ma abu sai ka yafe, to wannan yana daga cikin abun da yake kwantar mata da hankali. Abu na uku, wanda shine na ƙarshe daga cikin ɗabi'u da yake da kyau miji ya kula da wannan, lokaci da ya yi wa matansa laifi, don kana iya ta yi ma laifi kuma tana iya, kai kana iya ka mata laifi. Idan ka mata laifi, ka yarda ka sani cewa laifi ka mata, idan ta ce, mai gida, wallahi ban zaci cewa za ka mini irin wannan wulakancin ba, ka ce, don Allah ki haƙuri, ba da gangan na yi ba. Ka zama mai neman yafiya. Kaga wannan na ƙarshe? Wallahi ya fi kowanne sauƙi a ciki, amma ya fi wahala a wajen maza. Idan na rantse na ce ba za a samu mutum 10 ba a cikin masallacin nan, ka dubi yawanmu, wanda suka taɓa ba wa matansu haƙuri, Allah kafara ba zai kama ni ba. So sai ka ga mutum ya yi wa matarsa laifi, amma ya gane fa shi ya yi mata laifin. Misali, yana wucewa ya fasa mata flask. Waye ya fasa min flask? Daga shi sai ita ne kawai a gidan, irin ango da amarya watakila. Sai ya ce, ni ne, kuma a bakin shi kamar ya cika da dakuwa zai yi magana. Ni ne, to sai yaya? Kaga wannan babu adalci a ciki. Amma idan ka ce, a wallahi ba da i haƙuri, ni ne, idan Allah ya hore mini zan saya miki. Wallahi za ta ji kunya ta ce, a'a babu, ko baka saya min ba. To yana daga cikin abun da yake kara dankon zumunci tsakanin ma'aurata biyu a samu ababen nan guda uku.
Idan ta yi abun kirki, ka yaba ta. Idan ta yi laifi, ka ɗauki laifinta ba komai ba ne. Idan ka mata laifi, ka girmama laifinta. Wasu malamai suka kara da cewa idan ta shiga damuwa, ka fita damuwa. Kun lura? Allura ne ya soke ta, ko tana ɗan fere wani abu, sai reza ya yanke ta. Reza yana yankanta, ɗan kaɗan ne fa, jinin ma bai ɗan fito ba. Sai ta ce, "Wayyo!" To kai ka tashi, watakila rubutu kake, ka wurgar da biro, ka tashi ka rungumi hannu, ka ce, "Allah sarki, wayyo, ba za mu tafi specialist ba?" Ka nuna abun babba ne. To wallahi matan sai ta ji kanta ya kumbura, za ta ce, "A sai ina da value a wajen mai gidana." To za ta ringa affa affa da duk abun da zai bata maka rai. Amma ba burgewa ba ne ka zama a gida kullum idan ka zo fuska a murtuke, magana mara daɗi, sanar kuma rashin addu'a wa iyali. Ka sa la'akari, idan iyalinka ta yi abu mai kyau, Allah ya miki albarka, wallahi wannan ba ƙaramin albarka za ta yi ba. Kuma za ka ga albarkan har kan 'ya'yanka da jikokinka da tattaɓa kunnuwarka. Allah ta'ala ya sa mu dace. Abinda muka faɗe shi daidai, Allah ya ba mu ladar. Abinda muka yi kuskure, Allah ya gafarta mana. Ku yi haƙuri, yau mun sha lodi da yawa. Daga wani waliman muka taso, muka zo wannan waliman direct, babu birki da ko gida ba mu wuce ba. Muna addu'an abinda muka karanta, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu ladan shi. Kuskure mu, Allah Tabaraka wa ta'ala ya gafarta mana, ya nuna mana, ya ba mu ikon gyarawa a gaba. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya albarka a cikin auren nan da aka yi, ya ba su lafiya da zaman lafiya da abin da lafiyar za ta buƙata. Samarinmu da suke buƙatar aure, Allah Tabaraka wa ta'ala ya haɗa su da mata na ƙwarai. Yaranmu mata da suke gidaddajinmu, Allah ya haɗa su da mazaje na ƙwarai. Waɗanda suke ma'aurata ne babu zaman lafiya, Allah ba su lafiya. Masu lafiyar kuma, Allah ya tabbatar musu da zaman lafiya da kwanciyar hankali da yawar soyayya a tsakaninsu. Allah Tabaraka wa ta'ala, waɗanda ba su da sana'ar yi daga cikinmu, Allah ya ba su abin yi. Waɗanda kuma suke da shi, Allah ka sanya albarka a cikin shi. Waɗanda ba su da gida nasu na kawukansu, Allah ya ba su. Waɗanda suke da shi, Allah ya zaunar da su lafiya, ya yalwata musu arzikinsu. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya da abin da lafiya za ta buƙata a wannan ƙasa namu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya gafarta mana wannan masallacin namu kuma Allah ya sanya masa albarka. Shugabanninmu a wannan masallaci, daga kan limaminmu, ladaninmu, kwamitin wannan masallaci, almajirai masu karatu a cikin wannan masallaci, matasa da dattaban wannan masallaci, maza da mata na kewayen wannan masallaci, ina roƙon Allah, Allah ya mana albarka baki ɗaya. Allah gafarta mana zunubanmu. Allah ya ba mu aljanna, ya sare mu daga wuta. Ba mu sani ba, watakila akwai abin da ango zai faɗa wa mahalarta. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Haza huwa ma indana wa billahi tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Muna gode wa shehunai, manya-manyan maluma da suka halarci wannan muhadara. Muna da addu'an Allah ya mai da ku gidansu lafiya, Allah ya saka musu da alheri, Allah ya nauyaya mizanin su da wannan gagarumin gudunmawa da suka bayar. Jama'a, ango ya ce a gode wa jama'a, Allah ya saka wa kowa da alheri, Allah ya mai da kowa gida lafiya. Assalamu alaikum. Sai za mu malam zai zo ya gabatar da jawabi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Muna miƙa godiya ga wannan manyan malamai namu da suka kaddamar da wannan gabatarwa na wa'azi dangane da walimar ɗanmu, ƙaninmu, ɗan uwanmu da ya samu wato arziki. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ya ba su zaman lafiya. Wanda suke da aure kuma, Allah ya ba su niyan ƙara, wanda ba su da shi, Allah ya hore musu masu. Sannan Haka muna da godiya mu ga wannan malamai, Allah ya saka masa alkhairi, domin kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'ruf suna daga cikin waɗannan wannan sallallahu alaihi wasallam ya ambace su, kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya ambace su. Saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala ya saka masa alkhairi, Allah ya mai da su gidansu lafiya, Allah ya ba ango lafiya shi da uwar gidansa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah ya saka.